Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 21 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 8 ga watan Agusta shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Majalisar Dokoki a Najeriya ta ci gaba da tantance ministocin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike mata. Daga cikin mutanen da aka tantance har da Dr. Mariya Muhammad Bunkure, tsohuwar kwamishina a Kano da aka maye gurbinta da Maryam Shetty wadda aka fara aiki da sunanta tun da farko. A nan kuma mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Nuhu Bamalli ya buƙaci a ilmantar da 'ya'ya mata musamman a ɓangaren kiwon lafiya. Mai martaba Sarkin Mai martaba Nuhu Bamalli ya bayyana hakan ne a asibitin Barnawa da ke lura da masu lalurar ƙwaƙwalwa. Sarkin ya buƙaci al'ummar arewacin Najeriya da su hakan domin ya zama wajibi mata su shiga makarantu domin a samu likitoci da yawa a cikin al'umma. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu nasarar kuɓutar da mutane 5 daga hannun 'yan bindiga da suka yi garkuwa da su. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ASP Abubakar Sadiq ne ya bayyana hakan ga manema labarai a ranar Litinin a hedikwatar 'yan sanda da ke Katsina. Ya ce lamarin ya faru ne a ƙauyen Sabon Gida da ke ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar. A nan kuma jam'iyyar NNPP a Najeriya ta dakatar da sakataren jam'iyyar na ƙasa daga bakin aiki bisa zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Dakatarwar na zuwa ne a wata wasiƙa da aka aike masa a ranar 6 ga watan Agustan da muke ciki. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta tabbatar da yin garkuwa da Sarkin Ƙwaro Alhaji Mamman Waziri tare da matarsa Sa'adatu Waziri. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Nasarawa Rahman Nelson ne ya bayyana kan ga manema labarai a ranar Lahadi a faɗin jihar. Ya ce bayan samun faruwar lamarin ne suka aike da jami'an su cikin dajin domin kuɓutar da basaraken. Masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen takaitattun labarin na Matashiya TV. A madadin itan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sa da ku ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu zama cikin ƙoshin lafiya.